آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi da muka haɗu a wannan masallaci na Anas bin Malik a nan unguwar Gwallaga da ke nan birnin Bauchi, muna wa kowa maraba da lale da salon gaisuwa na addinin Musulunci mai aminci da albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau a wannan wuni kuma a wannan bigire mai albarka da muke 26 ga watan Shawwal, shekara 1445 ta hijirar ma'aikin Allah Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ya dace da 5 ga watan 5, shekara ta 2024 miladiya. A madadin karatu da muka saba yi a wannan majalisi na Al-Muharrar fil Hadith, mun sadaukar da wannan darasi ne na musamman saboda gabatar da nasihohi na walima, sakamakon wasu daga cikin matasa bayan tarwa da da'awa da yaɗa ta, ɗaliban ilimi waɗanda muke da tarayya da su, muka haɗa su, sai muka sadaukar da wannan zama saboda albarkacin aurensu. Waɗannan shida, a madadin a gayyace ni ko a gayyaci malam ko a gayyaci wani, a yi walimar wannan yau, a yi walimar wancan gobe, a yi walimar wancan jibi, ko a zo ana rigima akan yau na wane, gobe na wane, sai muka ce gaba ɗayansu su haɗu a lokaci ɗaya mu yi musu. Ga angwaye sun haɗu, kuma ga wanda zai jagoranci karantarwa da darasi gare su da nasihohi, babban yayana a Sheikh Ahmad Tijani Yusuf Guruntum, wanda da yardar Allah za mu gabatar da abin da ya sawwaka na nasihohi a madadin karatun da da za mu yi. Yanzu za a yi darussa ne da za su yi amfani gare su da kuma waɗansu da za su saurara, saboda su ji da gaske cewa mun sadaukar da zaman ne saboda su. Allah ya gafarta malam. A nan gefen haguna manya-manyan malamai ne da shugabanni da suke jagorancin al'amuran wannan masallacin da kuma majalisin, duka ƙarƙashin shugaban majalisin kuma limamin wannan masallacin, wato Barista Al-Mustapha Suleiman, wanda shine ya zama shugaban zaman kamar yadda a lokacin da muka saba karatuttuka yake jagoranta. Sannan a gefenka na dama almajiranka ne amma angwaye. Daga farko a gefen damanka, ku haska shi, shi ma ya saba haska mu ai. Akwai Malam Isa Muhammad Abdullah, wanda aka fi sani da Amir, wanda yake Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya yi aure, wani irin aure irin na tagomashi. Gafata malam, ya raka ni ne mun tafi wa'azi da karatu a Nijar, amma da ya je dawowa sai ya dawo da goyon mata. Tafiya ta Nijar shi kan lalle ta masa gyaɗar dogo. Ya yi aure a Damagaran, don haka ango ne sabo fil, kuma dama a wannan majalisin shine wanda yake jagorantar rikodin, kuma shine wanda yake karanta baki a karatunmu na hadisi. Mutum na biyu shine Man Sagir, Malam Muhammad Sagir Ibrahim Naka. Yau gashi Malam Muhammad Sagir Naka ya angwance.
Kuma kowa ya san shi, duk wanda ya san shi akan alheri ya san shi, kuma duk inda ka ji an ambaci sunansa, an ambaci sunansa ne a wurin alheri da albarka. To yau alheri ya karu, ga alherin waje kuma ga alheri na ciki a can yana jiransa. Man Sagir, muna maka murna, Allah Ubangiji ya sa wannan aure ya zama albarka ne gare ka. Mutum na uku daga can shine Alaramma Mus'ab Yusuf, Alaramma, wato Malam Abdulrazak Muhammad Sadisu, wanda kowa ya riga ya san shi, ɗan babban gida ne, ɗan Malam Muhammad Sadisu, shugaba kuma ɗaya daga cikin jagorori na da'awar sunna, kuma ɗaya daga cikin limamai na masallacin Abu Huraira da ke nan Bauchi. Allah maɗaukin sarki ya sa shi ma yana cikin matasa da suka angwance, wanda shi ma a madadin a ce an je har gidansu an yi walima, walimar ta zama a cikin masallaci za ta fi albarka. Don haka an ɗaura aure a masallaci kuma an yi walima a masallaci. Mutum na huɗu shine Alaramma Mus'ab Yusuf Idris. A gefensa kuma akwai ƙaninsa Alaramma Ismail Yusuf Idris. Waɗannan matasa guda biyu sun haɗu tare, kuma gashi Allah maɗaukin sarki ya sa sun angwance. Malam Mus'ab ya daɗe yana jan baƙi a auren wasu, yau gashi za a ja baƙi shi ma a aurensa. Don haka idan ba ku manta ba, a karatuttuka da yawa yana ɗaya daga cikin zakakuran alarammomi da Allah ya musu baiwa da Ƙur'ani da sautinsa wajen karatu. Allah ya sa wannan karatu ya yi amfani a cikin gida. Sannan mutum na shida shine Malam Shamsuddin Yakub Umar, ɗaya daga cikin ɗaliban ilimi masu ƙoƙarin yaɗa karatuttukan mu, kuma ɗan kasuwa mai ƙoƙari akan harkar addini da sana'arsa. Shi ma ya so mu je mu yi walimarsa a gefe, sai muka ce duka a haɗa su ya yi walimar nan tare da 'yan uwansa waɗanda duka a yau ake gabatar da su. Don haka waɗannan angwaye guda shidda, taronmu a yau duka sadaukarwa ne gare su. Ni dai ban abin da zan tara gare su shine in yi musu addu'a, wannan addu'ar ta Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ga angwaye da amare. Na ce da ku barakallahu lakum wa baraka alaikum wa jama'a bainakum fi khair. Da ku da amarenku, Allah Ubangiji ya muku albarka, ya kuma ɗora albarka a rayuwarku, ya kuma haɗa ku a cikin rayuwa ta alkhairi, alheri a duniya, alheri yayin mutuwa da alheri bayan mutuwa. Haka ba tare da jan doguwar muƙaddima ba, zan gabatar da abun magana. Sheikh Ahmad Tijani Yusuf Guruntum zai gabatar da nasiha dangane da waɗannan angwaye da amarensu da ma duk wanda zai saurara. Allah ya amfanar da mu da abin da za mu ji. Wallahu a'lam.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna da godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya nuna mana wannan rana, wannan lokaci na taya waɗannan 'yan uwa namu, abokan hulɗarmu na yau da gobe, bai murna na samun ƙaruwa na aure da suka yi, kamar yadda aka ambace su ɗaya bayan ɗaya su su shida. Muna roƙon Allah ya sa albarka a cikin wannan aure, Allah kuma ya sa zaɓin Allah ne, Allah ya tabbatar da alkhairi a tsakaninsu, Allah ya ba su ikon zama cikin alkhairi. Waɗannan shugabanni da jagororinmu da muke tare da su, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara ma rayuwarku da zurriyarku albarka, Allah ya tabbatar da ku akan alkhairan duniya da lahira. Jan hankali ko nasiha da nake so na yi kaina da su angwaye da ku baki ɗaya. Waɗanda yanzu suka yi mata ɗaɗɗaya a cikinsu yanzu suka shiga makarantar. Waɗanda suke da ɗaya suka ƙara su ma sun shiga wata makaranta. Waɗannan makarantu makarantu ne na alkhairi. Yana daga cikin alkhairin da bawa zai riska a rayuwarsa shine aure. Aure hanya ce da Allah ya sauƙaƙe abubuwa da dama na riskan alkhairin duniya da lahira a cikinsa. Mutanenmu ne suke mishi kallon kamar wata fitina ne, ko wani rashin zaman lafiya ne, ko wani abu ne na tashin hankali. Amma idan ka kalle shi da tsare-tsarensa da irin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ambata a game da aure, to za ka san aure yana ɗauke da alkhairai wadda a cikin mu'amalan mutane ba komai yake ɗauke da irin abin da aure yake ɗauke da shi ba. Abu na farko, ku zan masu haƙuri da juriya wajen zama da iyalanku. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa istausu bin nisa'i khaira, istausu bin nisa'i khaira. Annabi ya ce ku ja hankalin junanku wajen zaman alkhairi da mata. Istausu bin nisa'i khaira. Annabi ya ce ku yi wasiya ma junanku, ku ja hankalin junanku, ku zauna da mata a cikin alkhairi. Fa innal mar'ata khuliqat min dila'in. Annabi ya ce saboda mace an halicce ta ne da ƙashin haƙarƙari. Kamar direct fassara shine a ce maka mace an halicce ta tana da matsala. Wurare da yawa annabi ya ce wannan matsalan da aka halicci mace da shi ba ta warkewa daga wannan matsala. Saboda haka annabi ya ce ka kwantar da hankalinka, ka zauna da iyalinka akan wannan tsari. Ku zan masu haƙuri. Abin da ya jinkirtar da ni zuwa da wuri shine shari'an aure nake yi. Rigima ce aka kwaso ta, so wadda kuma muka ga in ba mu shigan ba za a iya samun matsala. To wannan ya sa na tsaya aka tattauna ta. Zan gutsura muku kaɗan daga cikin abin da ya faru. Shi mijin abin da yake ta kallo shine abin da yake yi mata da abin da ya tsare da abubuwan da ya kiyaye. Idan mutum bai ankara ba, ko da ɗalibin ilimi ne ko malami ne, sai ka samu akwai karatun da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bita maka, to in baka gane ba sai mace ta zo ta sake biya maka. Akwai abubuwa guda biyu da annabi ya faɗa game da al'amarin mace. Ya ce ya ga wuta, sai ya ga mafi yawan 'yan wuta mata ne. Annabi ya ce ban taɓa ganin wani abu mai firgitarwa kamar wuta da na gani ba. Take sai aka tambaye shi aka ce ya Rasulallah, bima? Kala sai ya ce bi kufrihinna. Kila sai aka ce a yakfurna billah?
Kala sai ce yakfurnal ashir wa yakfurnal ihsan. Annabi ya ce suna da butulci wa abokan zamansu, mazajensu, suna da butulci mu kyautata. Waɗannan matsaloli guda biyu, hadisin Bukhari ne. Yakfurnal ashir shine cutarwa ga mijinsu, abokin zamansu. Wa yakfurnal ihsan, sannan suna da butulci makyautatawa. Annabi sai ya ce lau ahsanta ila ihdahunna dahar, inda za ka ɗauki zamani kana hidima wa mace, kana kyautata mata, baka so ka ganta a cikin damuwa, duk abin da za ka yi damuwanka ka faranta maka, ka faranta mata. Thumma ra'at minka shay'a, annabi ya ce sai ta ga wani abu komin kankantarsa da ya musguna mata. Qalat, za ta ce ma ra'aitu minka khairan qat. To shi yana gaya mun ne ya tsare abinci, ba ta da bukatan zani, ba ta da bukatan kaza. Na ce wannan ai annabi ya ɗau hannunka ya ɗora akan wannan karatun, yaushe kuma za ka bari mace ta zo tukunna tana sake maimaita maka? Annabi ya ce wa yakfurnal ihsan, ita duk abin da za ka mata ba wannan take kallo ba. Inda za ka hana ta zuwa anguwa, akan zuwa anguwan nan sai ta kulla maka wani tashin hankali. Me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta gaya mana mata an halicce su ne da kashin haƙarƙari? Mafi tankwasa daga cikin ƙasusuwan haƙarƙari shine na sama. Idan ka ce za ka miƙe ta, sai dai ka karya ƙashin. In ka ce za ka yi kaza, abu kaza ba zai yiwu ba. Duka saboda a baka karatu ne akan ta, ka san yadda za ka zauna da ita. Wadda ya fahimci haka zai samu sauƙi sauƙi na zama da mace. Amma idan tunaninka ta zama kamanka, to ya za a yi ta zama kamanka? Ai ba ta zama ma macen ba kenan. In ta zama kamanka, ta zama namiji kenan. Saboda haka ku zama masu haƙuri da juriya da bibiyan halaye irin nasu da kuma yadda suke. Yana daga cikin hanya da Ubangiji ya sauƙaƙe riskan alkhairan duniya da lahira shine kyautata zamantakewa da mace. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce akmalul mu'minina imana, mafi cikan imanin mu'minai. Inda za a ce dukkanmu da muke tare a nan mu'minai ne, Allah ya sa haka ne, to waye ya fi cikan imani? Annabi ya ce ahsanuhum khuluqa, wadda ya fi kyawawan ɗabi'u. Annabi sai ya ce wa khiyarukum khiyarukum li ahlihi, zaɓaɓɓunku, nagartattunku, mafiya falalanku, annabi ya ce su ne zaɓaɓɓun a wajen iyalansu. Duk yadda za ka zama abocin alkhairi, to ya zama alkhairin nan kai ma'abocin alkhairi ne a wajen iyalanka. A wata riwaya annabi ya ce khairukum khairukum li ahli, mafi alkhairinku, annabi ya ce shine mafi alkhairinku a wajen iyalansa. Annabi sai ya ce fa ana khairukum li ahli, ni ne mafi alkhairinku a wajen iyalaina. Duk yadda mutum zai zama mai kyauta, duk yadda mutum zai zama mai sakin fiska, duk yadda mutum zai zama mai kyautata mu'amala, annabi ya ce mafi alkhairi shine wadda wannan kyautatawan da sakin fiskan da kyautarsa da alkhairinsa ya zama a cikin iyalansa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukiyar da mutum ya ɗauka ya ba da ita fi sabilillah, da dukiyar da mutum ya ɗauka ya ba da ita domin a ‘yanta bawa ya bauta ma Allah a cikin ‘yanci, dukiyar da mutum ya ɗauka ya ba ma wani miskini, annabi ya ce da dukiyar da mutum ya ɗauka ya yi hidima wa iyalansa, wadda Allah ya fi ba da babban lada a kai shine wadda ya yi hidima wa iyalansa. Duka waɗannan rarrashin zuciya ne ga kowane magidanci musulmi wadda ya yi imani da Allah na ya riƙe iyalansa cikin alkhairi. Yana daga cikin wasiya ta ƙarshe da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yi wa al'ummarsa: as-sala, as-sala wa ma malakat aymanukum. Yace ku tsare sallah, ku kiyaye.
Ababen da suke ƙarƙashinku. Malamai suka ce wa ma malakat aimanukum ya shafi kuyanginsa, ya shafi dabbobinsa, ya shafi iyalansa, duk wani abu da yake ƙarƙashin kulanka. Annabi ya ce ka kula da wannan abun da kyau. Annabi ya ce ka sauke duk abin da yake kanka na hakokinsu. Saboda haka ku zan masu juriya, masu jajircewa. Wadda yake da ɗaya ya yi biyu zai ga sabon shafi. Wadda bai fara ba yanzu, wadda bayi da shi yanzu ne ya yi, shi ma zai ga sabon karatu. Wataƙila zai ɗauka yadda ake soyayya a wajen haka za a zo a ci gaba da yi. To amma duk wanda ya yi imani da Allah da ranar alkiyama, ya yarda cewa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗora shi a kai na shiriya shine shiriya, kuma shine abin da zai riƙe, shine abin da zai yi tafiya a kai, to babu inda zai isa zuwa gare shi in ba alkhairi ba. A wani hadisi annabi ce fattaqullaha fin nisa, fattaqullaha fin nisa fa innakum akhadhtumuhunna bi amanatillah. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah game da al'amarin mata, ku ji tsoron Allah wajen kula da su, riƙe su, ba su hakkokinsu da kuma kyautata musu dan duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A malam kayi sosai ma. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mun saurari nasiha mai ratsa jiki kuma da ta dace da maudu'in abin da ya haɗa mu daga bakin Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum. Hakika ya dace da cewa a ja hankalinku waɗanda kuka yi auren nan akan waɗannan abubuwa da malam ya magana a kansu: kyawawan ɗabi'u da kuma riƙe amanar aure. Waɗannan abubuwa su za su ku fitar da mu kunya. Dukkan kuɗin nan ba za mu so bayan kun haɗu a nan a masallaci, kafin a ɗaura aurenku iyayen yaran da kuka aura sun amince da ku ne saboda Allah, ku kuma muna alaƙa da ku ne saboda Allah. Kuma duk fuskokin da kuke gani a nan saboda Allah suke muku addu'a kuma suke taya ku murna. Ina roƙonku saboda Allah, kar ku ba mu kunya. Ku je a cikin gidajen aurenku da zamanku da iyalanku, ku yi wa addinin musulunci kyakkyawan wakilci. Ina sha'awar ganin ɗalibin ilimi da ya iya zama da iyali sama da yadda nake sha'awar ganin kowane irin mutum da yake wata harka ta duniya ya iya zama da iyali. Saboda ɗalibin ilimi shine wanda yake ji ana karanta aya, ana karanta hadisi. Sauran mutane duka ba dole ba ne ya zama daga aya da hadisi suke ɗaukan darasin zama da iyalansu. Amma ku daga aya da hadisi ake karantar da ku yadda za ku magance matsaloli idan akwai, yadda za ku haɓaka kyakkyawar zama idan irinsa ake yi. Ina so in tuna muku da cewa ina ji a raina, gafarta malam, waɗannan bayan Allah dukkansu iyayen da suka auri 'ya'yansu ba na tsammani akwai wanda aka wahal da shi. Sun yi musu sauƙi ne saboda amsa faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi hadisi ne ingantacce a cikin sunan: idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Fazawwiju illa taf'aluhu takum fitnatun fil ardi wa fasadun kabir ko wa fasadun arid. Idan mai addini kuma mai kyakkyawar ɗabi'a ya zo neman aure a wurin ku, ko auren masa.
Idan ba ku yi ba, za a samu fitina da barna mai yawa. Mun samu wani ci gaba a cikin al'ummarmu a yanzu sakamakon yawan karantarwa da watsuwar ilimi da aiki da shi a cikin al'ummarmu. Mutanenmu, gafata malam, suna girmama masu addini daidai gwargwado. Da yawa daga cikin waɗannan ai 'yan boko ne, amma na tabbatar ba don bokon su aka ba su auren nan ba. Da sunan injiniyoyi ne a jere, amma wani baka ma san injiniya ba ne. Wasu 'yan kasuwa ne, amma ba don wannan ake la'akari ba. Shi aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka yi la'akari da qualification ɗin mutum, kar ka yi la'akari da CV-nsa, kar ka yi la'akari da potential zai zama kaza zai, duk wannan ba shi ba ne. Ka dubi baya da yanzu, yana da addini, yana da mu'amala, kawai ka bashi ya, duk sauran abin zai yi kyau. Mutane suna da baiwa kala-kala, Allah ya ba wa kowa baiwarsa, amma in kaga aure ya yi kyau, to an dawo shawarar manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To shi mutum yana da shi, shikenan ya cika sharaɗin da za a ba shi aure. Ina so in ja hankalinku da cewa iyayen nan da suka amince muku saboda addini da kyakkyawan zato akan kuna da hali mai kyau, kar ku yi abin da zai sa a ce ai ustazu, ai malamai, ai almajirai, ai ɗaliban ilimi, a bi faɗinsu kar a bi aikinsu. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama shi da kansa yake hanawa duk addinin mutum idan bai da kyakkyawar ɗabi'a, bai da haƙuri, kar a bashi aure. Ai Abu Jaham sahabinsa ne kuma nasa ne, yana son sa, amma ya ce wa Fatimatu karki aure shi. Ta ce yana neman aure na, ya ce karki aure shi saboda bai da haƙuri, yana dukan mata. Duk wanda yake sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai Annabi ya yarda da addininsa, amma sai ya ce da ɗabi'unsa. Abun da muke so ku je ku nuna shine ɗabi'a, addini kan mun gani, iyayen ma sun gani, shi yasa suka baku. Amma don Allah ku zama wakilai na nagarta da za ku yi haƙuri da mata. Duk abin da malam ya faɗa ɗin nan, ba abin da zai iya ɗabbaƙa shi sai haƙuri. Idan dai ka ce za ka yi gaggawan hukunci akan duk abin da mace ta yi, ba za ka iya zama da ko ɗaya ba. Shi yasa nake yawan faɗa cewa idan kana jira sai ka samu haɗaɗɗiyar mace da za ta maka irin yadda kake so, to ka je ka auri namiji. Kago ba zai yiwu ba. In dai mace za ka aura, to ba yadda za ka yi ka auri mace kuma ka ce ta maka hali irin naka, kai kuma namiji, ai ba zai yiwu ba. Ita ma haƙuri take yi da kai ba, saboda ita ma ta fi so ta zauna da mace saboda shine suka fahimci juna iri ɗaya. Amma kai dole risinawa, kin zama ɗauko ɗauko, kin zama miƙo miƙo. Duk wannan haka za a zo a canza mata. Da rayuwarta ba haka ta saba ba. Da tana yanga, sai ta ga dama ta fito in ka zo gidansu, sai ta ga dama ta ɗauki waya in ka buga, sai abin da aka yanke ka biya kuɗi. Yanzu sai abin da ka ga dama. Tana don Allah a ƙara mana, kana ba za a ƙara ba. Da kuma ba haka ake yi ba. Don haka ta zo ta ga rayuwa ta canza, ita ma haƙuri ta yi. Kai ba za ka yi la'akari da wannan ba, kai ma ka haƙura. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi wa iyaye gargaɗi cewa su ba ku aure saboda addini da ɗabi'a. Ku kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya muku gargaɗi cewa ku kyautata wa abin da aka ba ku saboda Allah. Ina kira gare ku don Allah da dukkan ustazu, don Allah ku fidda mu kunya a wurin sirkai. Kar ku yi abin da zai sa a ce wani ga addini amma ba kyakkyawan ɗabi'a. Saboda abubuwa guda biyu ne daban-daban. Akwai wanda yake da addini amma bai iya mu'amala da mutane ba. In ka zo haƙƙin Allah a masallaci, sai dai ka gudu ka bar shi. Akwai kuma wanda a waje yana da kyau, kyakkyawan mu'amala, amma ba ruwansa da addini. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a haɗa duka biyu. Me ma'anan man tardawna dinahu? Shine wanda yake sauke haƙƙin Allah, yana bauta wa Allah domin ya san auren zai yi ne don neman aljanna. Aljanna ko ba a samun ta sai an mata aiki.
Haka ya sauke haƙƙin Allah. To amma kuma ba zai tauye haƙƙin abokan mu'amala ba, wanda ya fara daga kan matarsa. Ɗabi'u masu kyau ana fara gani ne a wurin mutumin da idan ya mutu waye ya fi kusa da shi ya ba da shaida a kansa. Kana faɗuwa ka mutu, me matarka za ta ce? Shin za ta ji ta huta ko za ta ji ta shiga wani yanayi saboda yau babu mutum irin wane, babu mai hali kaza, ba mai hali kaza? Matarka, ‘ya'yanka, surukanka, iyayenka bayan ka yi aure, ‘yan uwanka, ya mu'amalarka take da su? Sannan mutanen waje, ana so a ga wai wanda idan ya yi aure ɗabi'unsa za su dace da alamar ya yi aure, a ga irin yadda yake da kyakkyawan mu'amala a ciki har a waje ma a gani. Shine wanda aka yarda da ɗabi'unsa. Zan cika da wata kissa da take nuna irin yadda tasirin kyakkyawar ɗabi'a ke yi akan mutum wajen a yarda da shi a bashi aure. Wallahi mutane yanzu, gafata malam, saboda wayewarsu da addini, kowa in yana da ya za ka riƙa ji da yawa za su buga maka waya su ce, "Malam, ina da ya, malam, ko a taya ni da addu'a ko kuma a kawo wani ustazu ya aure ta." Ba wai bata da manema ba ne, zai ce shi bai gamsu ba, shi ya ji wa'azi, ya ji yana son wanda in an je an yi auren nan to hankalinsa zai kwanta cewa yarsa za ta samu karuwa a addini, ta nemo musu albarka a iyalinsu, sannan kuma za ta je ta yi nagarta saboda ta samu wanda zai taya ta nagarta. Idan ba a samu a wurin mai addini ba, wurin wa za a samu? Idan mai addini ya je kwafsa, to ina za a je kuma a samu abin da ake so? Shi yasa ba na jin daɗi wani ya bugo maka waya ya ce, "Malam, gawa ne, malami ne ko mai addini ne, na bashi ya tawance, amma malam, ka ga wulakanci, ka ga rashin haƙuri, ya zage ta, ya dake ta, ya yi kaza, ya yi kaza." Tsarin aure fa ɗayan biyu ne: fa imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan. Ko a zauna lafiya ko a rabu, amma ba wulakanci, ba wani abu a tsaka tsaki wai ana zama ana lallabawa. Allah ya ce babu wannan. Ko ku zauna lafiya, ka daidaita tsakaninka da ita, ke ki yi mai kyau ki sauke haƙƙinki, kai ka yi mai kyau ka sauke haƙƙinka, sai dukanku ku zama daidai. Idan ba zai yiwu ba, wa in ya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati, kawai a rabu. A fi zarginka da cewa ka sakan musu ya sama da a zarge ka da cewa ka wulaƙanta musu ya. Idan ka ga cewa abin da ka yi mata tsammani mai kyau na addini da nagarta, ta zo gidanka sai ka ga babu, ta madadin ka wulaƙanta ta, ka kira iyayenta ka sanar da su, su taya ka gyara. Idan ba za su iya ba, ka barta a cikin mutunci, amma ka wulaƙanta ta, kar ka yadda da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ishi mutum sharri a ce yana wulaƙanta wanda yake ƙarƙashinsa, kuma a ce kana wulaƙanta su, ƙarshen sharri ya tabbata a kanka. Wani daga cikin magabata, duk da cewa yana cikin karnoni na tsakiya ne, cikin karni na shida ne, ana ce masa Alqadi Abubakar Albazzi. Bai samu wata sana'a ƙaƙƙarfa ba, amma saboda addininsa aka bashi yarinya. Ku gane muhimmancin kar ka lura da nawa mutum yake da shi, ka yi la'akari da yaya yawan addininsa, ya yawan kyakkyawar ɗabi'arsa. Kar ka tsaya da addini zalla ka zo ka ce na yi amfani da hadisi ban gane ba. A'a, ka binciki ɗabi'unsa, ka binciki mu'amalarsa. Kar ka tsaya ka dubi ya yake sa riga, ya yake sallah kawai, wannan duk addini ne. A'a, yi la'akari da mu'amalarsa da mutane, ya mu'amalarsa da yarka, in dan wani abu ya faru tsakaninsu, ya kaga yake warwarewa. Tun daga waje ake gane ya mutum zai yi in ya zo ciki. In kaga mutum yana yawan faɗa da yarinya, yana neman ta, yana ba da umarni, yana kaza, yana irin wannan, to ka gane alamar cewa in an zo ma ba za a daidaita ba. Amma yana haƙuri akan abubuwa masu sauƙi, to zai iya sa in ta zo aka yi abu mai wahala ya yi haƙuri. Amma idan baya iya haƙuri akan abubuwa masu sauƙi, to in ta zo min babi aula, ko abu mai sauƙi ne ba zai haƙuri akai ba. Sai ya fito yana neman abin da zai samu ya ciyar da iyalansa, yana ta nema bai samu ba. Kawai yana wucewa sai ya ga wani ƙunshi a wata jaka ta alhariri. Yana ɗaukan wannan ƙunshi sai ya gane alamar wani ne ya yar, amma Allah bai sa wani ya tsinta ba. Sai shi idon sai ya fara zuwa, sai ya ɗauka. Yana zuwa gida ya je buɗe, sai ga lu'ulu'u ne a ciki.
Kaya ne na kuɗi mai yawa, gashi kuma yana tsakiyar talauci, yana neman abin da zai ci ya rasa, zai dawo gida ya ce wa iyalansa, "Ku yi haƙuri, ba mu samu ba." Sai ya samu, da ya zo sai ya ɓoye, yana jira Allah ya kawo mai shi. Ilai kuwa can yamma yana fitowa sai ga wani mutum yana cigiya a kasuwa, yana cewa, "Na batar da wata jaka mai lu'lu'u a ciki, ina neman duk wanda ya samu, ga tukuicin da zan bashi, dinari 500." Kar ku manta, dinari ɗaya ba yanzu rubu'u dinar shine 100,000 da wani abu ba? To dinari ɗaya fa 400,000 da wani abu. To ko da 400,000 kaɗai shine dinari ɗaya, to sama da naira miliyan 200 ne tukuici da zai baka idan kai ka tsinta. Yana riƙe da shi yana, "Duk wanda ya samu ga tukuicinsa." Sai da ya bar shi ya gama, sai ce mishi, "Zo mana." Suka zo, sai je da shi gida. Ya ce mishi, "Yaya wannan ƙunshi naka yake?" Ya ce, "A cikin wata jaka ce mai kama kaza, mai kama kaza." Ya gama cika bayanin kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Sai shiga ya ɗauko, sai ce, "Ita ce wannan?" Ya ce, "Ƙwarai ita ce." "Buɗe ga gani." Ya buɗe, ya duba, ya cika? Ya ce ya cika. Shi to alhamdulillah, ka ɗauki kayanka. Sai ce, "To ga tukuicin da na yi alkawari." Shi kuma sai ya ce masa, "A'a, mu in mun yi saboda Allah muke, ba ma karɓan tukuici." Ce na maka ne saboda ina neman yardar Allah, kuma kayanka ne, dama Annabi ya ce a mayar maka, kuma Annabi bai ƙara bayani cewa in an mun kyauta in karɓa ba. Wannan kyautan fa malam ai ba laifi ba ne. Man sana'a lakum ma'rufan fa kafi'u. Amma ya ce shi a muru'a irin tasa ba zai karɓi abin da yana neman lada a wurin Allah ba. Don haka la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ce riƙe kayanka ka tafi. Ana jin yunwa a gidansa, gafarta malam. Ya haɗa shi da Allah ya karɓa, ya ce wallahi ba zan karɓa ba, ina jira Allah ya biya ni, ba zan karɓi naka ba. Ya karɓa, abin ya ta bashi mamaki, ya tafi. Dama baƙo ne a garin. Sai tashi ya tafi abinsa. Shi kuma Alƙazi Abubakar yana zaune a garinsu, yana ta tunanin ya za a yi rayuwa ta canza ne, ana ta shan wahala. To ka san mun sha faɗa cewa idan ka zauna a garinku ka ga gari ya ƙi ya canza, ka bar garinku, in Allah da Allah zai kawo a wani garin. Mutane da yawa sun kasa gane wannan. Tagharrab anil awtani fi talabil ula. In kana neman ɗaukaka ka kasa a garinku, kar ka zauna a garinku, fita waje. Ta yiwu arzikinka da iliminka da ɗaukakarka duk suna waje. Ka shiga duniya, abinda aka sani ga namiji kenan. Sai je ya hau, ya shiga jirgin ruwa, suka kama hanya zai tafi nema saboda Allah. Suna cikin tafiya kuwa sai igiyar ruwa a guguwa sai ta zo ta kada, sai igiyar ruwa ta kada, sai wannan jirgin ruwa nasu sai ya kife, sai kowa ya halaka, sai shi kaɗai ya samu allon jirgi ya riƙe, Allah ya tserar da shi. Ya yi ta ja, ya yi ta ja, ya yi ta ja, ya tserar da shi har zuwa wani tsibiri. Yana zuwa ya hau wannan tsibiri sai ya ga wani gari ne. Ya je ya samu mutanen garin, alhamdulillah mutanen kirki ne. Sai ya je masallaci ya zauna, aka yi sallah, sai zauna yana karatun Qur'ani da ƙarfi. Sai wani ya ji shi, sai ya zo ya ce, "Kai, masha Allah, ka iya karatu haka? Ai da muna neman malamin Qur'ani. To haka dan Allah ka karantar da mu Qur'ani." Sai ce, "Bismillah." Su kuma da yake mutanen kirki ne, sai suka ce, "To wannan malami da ya zo bako ya bar harkokinsa, bari mu masa mukafa'a." Sai suna haɗa masa abin ihsani suna bashi, suna tara masa kuɗi suna bashi, yana karantar da su, yana karantar da 'ya'yansu. To ana nan, ana nan, sai suka ce, "Ya kamata malam mu yi maka aure ba." Ya ce, "To ai ni na bar iyalai na, na zo nema ne a nan." Suka ce, "A malam, bai kamata malam yana zaune a nan ko ba iyalai, kuma malamin Qur'ani, ai kai kan." Haka akwai wani bawan Allah da ya rasu kwanakin baya, ya bar 'yarsa budurwa, ya yi wasiya cewa sai an samu mutumin kirki kafin a bashi 'yarsa. Ko wane ne, ko ba a san shi ba, in dai mutumin kirki ne mai addini, a bashi 'yarsa. Don haka mun yi mitin cewa don 'yar ta musamman ce, sai muka ga muka duk gari nan ba mutumin kirki da muka shaida akan kirkinsa sai kai. Kullum tun da ka zo karatun Qur'ani, sai har ka karantar da addini, sai kyakkyawan mu'amala. Don haka muna so a baka wannan ya. Sai ce ya yarda. Da daga farko sai ya ja, Shi yanzu ya zo neman, aka ce a'a malam ka yarda, sai ya yarda. Dan abin da ya samu yana aika wa iyalansa kafin daga baya ya samu damar da zai je. Sai aka zo aka ɗaura masa aure da yarinya. Wannan yarinya aka kawo ta gidan ango. Yana shiga ɗakin amarya, abin mamaki, sai ga wannan yarinya, mahaifinta na ya mutu mai kuɗi ne, sai ga wannan yarinya ta sa abun wuya da warwaro da sarƙa na lu'ulu'u, tana zuwa da shi, sai ga lu'ulu'un nan ne wanda ya tsinta. Sai ya gan shi a wuyanta, ya gan shi a hannunta, ta yi mundaye da shi. Ashe an yi mata sarƙa da shi, an yi mata abu, ya ƙunshe sauran kuma ya ce wannan kuma na ajiye ne ki ba mijinki. Duk wanda zaki aura, ya gama wasiya ya ce wannan duk wanda zaki aura ni dai a ba da kewa mutumin kirki. Da aka kawo yarinya sai tsaya yana ta kallon wannan abu. Sai aka ce me ya faru? Sai ce wani abun mamaki nake gani akan wannan lu'ulu'u, kamar na san lu'ulu'un nan. Sai ɗaya cikin matan da suka kawo yarinya, gwaggonta ce ko innarta, sai ta ce mishi aiko akwai abun mamaki akan wannan abu. Ta ce ai baban yarinyar nan ya taɓa yin tafiya ya ɓatar da wannan abu, don haka yayi ta nema, daga baya ya samu. Sai dawo ya ce mana ya samu a wurin wani bawan Allah, ya ce shi bai taɓa ganin mutum mai kirki irin wannan ba da amana. Don haka ya dawo kullum yana amana, Allah yana addu'a Allah ya sa ƴarsa ta auri wannan bawan Allah. Kullum addu'ar da yake yi kenan. Da ya zo mutuwa, tunda bai samu Allah ya kawo mutumin ba, sai ce to sadaukarwa a madadin wancan, Allah ya sa duk wani mutumin kirki ya ci arziki albarkacin wancan. Don haka sai ya ce in an zo a raba, ita a yi mata wannan, sauran kuma shi ba zai taɓa ya sayar ba. Ya ba da 'yar ba tare da ya karɓi komai ba, shi ma ya ba mutumin kirki kyauta. Hadhihi bida'atuna ruddat ilayna. Wannan bawan Allah ya fashe da kuka ya ce Allahu akbar. Wannan shine aikin da wasiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In kun yarda da addinin mutum ku bashi. Yarda da yayi da addini yasa bai ma san mutumin ba, amma ya ɗora akan siffa ta addini, sai gashi ta faɗa a hannun da ya fi kowanne dacewa, hannun da dama yake addu'a a kai. Darasin da za mu ɗauka a cikin wannan shine, idan ka yi nagarta saboda Allah, to Allah zai cika maka da nagarta ko a yau ko a gobe. Nagarta ba ta taɓa faɗuwa banza, alheri baya faɗuwa banza. Don haka idan ka yi alheri a yau, Allah zai saka maka ko da gobe ne ko jibi, kai dai ka yi alkhairi. Abu na biyu shine, kai idan za ka aurar da 'yarka, ka yi addu'a kuma a zuciyarka ka ji da gaske saboda Allah mai addini kake nema. Abu na uku, ka yi ƙoƙarin nemo wa 'yarka mai addini. Shi fa yake ta neman yaya za a yi a ce irin wane ya auri 'yarsa. Ai ya san wancan matalauci ne bai da shi, amma shi irinsa yake nema. Arziki mai sauƙi ne zai iya zuwa daga wurin Allah, amma nagartar ita tafi wahala. Allah yana ba da arziki wa wanda ya so da wanda baya so, amma Allah baya ba da nagarta sai wanda yake so. Don haka nagartar ta fi tsada sama da kuɗin. Sannan yana daga cikin abin da za mu fahimta a nan shine, idan Allah ya nufe ka da arziki sai ka yi, ko arzikin yana nesa ko yana sama, sai ya sauko ya zo inda kake. Abu na gaba da za mu fahimta shine, ka nemi halal kuma ka dogara ga Allah akan halal kadai. Allah zai azurta ka ta inda baka tsammani idan dai ka ji tsoron Allah. Wannan mutum shubuha kawai ya ji a ransa cewa yana neman ladan lahira, bai kamata ya hada da duniya ba, don haka baya buƙatar a bashi kyauta. Yanzu inda ya karɓi dinari 500, za ka kwatanta wannan kuɗin da kuɗin da yau ya samu? Ba. Ok. To shi kenan. Malam Musa ya ce a sa Alaramma Mus'ab ya karanta mana Alƙur'ani, sannan sai Su sa waye zai jawabi a madadinsu? Amir za a sa? To Amir, za ka yi jawabi a madadinsu. Sannan kuma sai mu sa shugaban zaman, barista, shi kuma sai yi jawabi na rufewa. To bismillah. Sai zama daga nan, in Allah ya daga wannan taro ba za mu sake haɗuwa ba sai taron waliman malam an zo cikawa. Ta mana Alƙur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. سلام قولا من رب رحيم.
Alhamdulillah. Allah ya albarka. Allah ya albarka. Ta, bismillah. Injiniya Amir. Zo ka yi jawabi a madadin angwaye.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farko muna mika godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan lokaci, kuma ya haɗa fuskokinmu a cikin wannan masallaci, ba don komai ba sai don mu taya junanmu murna da fatan alkhairi a munasabar ƙaruwa na auratayya da ɗaiɗaikunmu suka samu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka wa malamanmu da alkhairi akan irin wannan lokaci da suka bamu, kuma da nasihohi masu tsada da suka zaunar da mu suka gabatar mana. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi, mu kuma ba mu ikon amfani da abin da muka saurara. Tabbas lokacin da waɗannan malamai namu, da shi Sheikh Ahmad Tijani Yusuf Guruntum da kuma Professor Mansur Isa Yelwa, suke gabatar da waɗannan nasihu, tsakani da Allah ji nake yi kamar ban taɓa jin waɗannan karatu ba sai yau. Wannan ina faɗa ne har cikin zuciyata. So kuma wannan sako ina jin cewa yadda suka shiga cikin zuciyata suka samu muhalli, ina jin tasirinta a zukatan abokaina da 'yan uwana ya fi ƙarfi akan wanda ya yi a kaina. Don haka muna fatan Allah Madaukakin Sarki ya ba mu ikon aiki da abin da muka saurara. Yadda kuka haɗu a nan saboda mu, muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya sa kar mu ba ku kunya a cikin gidajenmu. Sauran 'yan uwa da ɗalibai da malamai da suka haɗu a wannan wuri da shugabannin wannan majalisi da duk suka zo don munasabar taya mu murna, muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya saka wa kowa da alkhairi, kuma ya sa dukkan ku kar mu ba ku kunya cikin wannan dama da aka ba mu ko wannan amana da aka damƙa a hannunmu. A ƙarshe ba zan gushe ba, ina addu'a gare mu baki ɗaya, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikin waɗannan auratayya namu. Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya sa ya zama daga nan har gidan aljanna ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya kuma sa abin da zai biyo baya a cikin zuriya, Allah ya sa zuriya ce wadda musulunci za ta yi alfahari da shi. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
To alhamdulillah, a ƙarshe za mu kira Barista Al-Mustapha Suleiman Hassan, shugaban wannan majalisi kuma limamin wannan masallaci, domin ya gabatar mana da jawabi wanda da shi ne in Allah so za mu rufe. Sannan kuma kafin, tunda daga ya gama za a kira sallah, sai mu yi sallah. Waɗanda suke rarraba abubuwa suna iya rarrabawa na abin da za a yi walima da shi. Sannan ɗan agaji da sauransu da suke karɓan Taimako saboda aikin masu rikodin suna iya karɓa a yanzu, wanda da yardar Allah da malam ya kammala jawabinsa sai a kira sallah, sai mu rufe, sai Allah ya kai mu majalisi na gaba. Gafarta malam, tafaddal mashkura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله. Assalamu alaikum ya musulmin. Na farko ina farin ciki matuƙ na karatu. Ubangiji Allah saka mu alkhairi. Nasiha ɗaya da zan ƙara mu masu waɗannan angaye shine bisa abin da yake faruwa a waƙi yanzu, kuma bayan wannan abin da ke na karatu, shine da abokai da ƙawaye. Lura da abokanku kuma ku lura da ƙawayenku. Na san a yadda kuka yi karatu da kuma yadda kuke bin majalisin karatu, har waɗannan malamai suka muku stamp, don dan ce stamp suka yi muku, tunda har suka yadda a haɗa waliman ku gaba ɗaya, kuma a zo wannan masallaci a yi gaba ɗaya, kuma ba ku yadda da waɗannan bidiyoyi da shaƙiyu suke yi ba. Don zan ce shaƙiyu, ba a je an yi buɗan kai ba, na tabbata ba a je an yi ba ƙauye dai ba, ba a je an yi gasu dai abubuwa da yawa, na tabbata ku ba. Wannan kuma sakamakon bin malamai da kuke yi, yadda nakan ga kuke yi a wajen da a karantar, wallahi yana mun daɗi. Hanya ce ta aljanna. Kar ku daina yadda kuke wa malamai, wallahi kar ku daina, ku ƙara ma gaba gaba da ku dinga yi komi kuma ka samu. Don wasu kar su ɗauka cewar irin wannan bin malaman da karatun da ake yi, gashi an ce jinjiniyoyi ne, wata rana kuma ka samu wani ci gabar duniya ka fasa yin wannan aikin. Wannan aikin shine aiki na zuwa aljanna wallahi, min al-mahdi ila lahadi, daga farkon aihuwa tun daga zanin goyo, don Allah ta har aje a mutu ana kan wannan aiki. Don Allah, ko ka zama gwamna, ko ka zama shugaban kasa, ko kuma ka zama Dangote, wannan harka ta karatu da ake kar a daina shi. Ni shi tansiya nake. Sannan kuma na ce abokai, na ce kawai, ku a yanzu kun fahimci kanku ne. Wanda kuka auro ma muna kyakkyawan zato, saboda su ma sun zo daga gidaje ne, malam yadda ya faɗa, amma halaye yanzu ne da ku sani. Kuma waɗansu sukan zo da kirki, yanzu sun suna yarantar su, ɗabi'an ku ne za su iya koya. Idan kuka yi gaba kaɗan ba ku kuka bari wasu suka wabce ɗabi'an ku, ba ku tsaya akan ɗabi'a kuka tsaye ta ɗabi'an su ba, to wasu za su sace muku su. Ma'ana ba wai za su sace da haka a hankali a hankali, kuna sassakewa, kuna dariya, kuna bin nan, za su zo su tafi muku da su kan. Ma'ana za ku waye gari kuna gani gashi kun ɗaya wasu auro su, auro su masu tarbiyya ne, malam ya gaya mana cewa tamkari suke, shi ke sai su ƙara tamkara ɗin kawai. Kayi kayi kayi, babu addinin, babu, ya tafi. In mahaddata ne kun sun wargaje haddansu, ba ku tilawa, ba ku karatu, ba ku ci ɗora ba. Ko hadari ku sa a gida ko su barin karatu ana ɗan taɓawa, zai taimake ku. Sannan na ƙarshe shine duniya duk yadda kuka buga ba za a yabe ku ba. Yabo ku bari kamar yadda kuka faɗa na wurin Allah. Mu kuma za mu yi irin namu na dabaru, ba na abin nan ba. In ka ce wai kana jira sai ɗan adam ya ce maka kai madalla kai, to kana ɓata lokacin ka ne. Ana ba da labari wanda suna ce Lukman hikima ne, yana tafiya da yaronsa. In ya tabbata ya inganta labarin cewa ya so ya gwada masa yadda duniya take, ya ce to ga jaki, ga ni, ga ka, mu tafi. So kama hanya da shi da jaki, sai shi uban ya hau kan jakin, yana tafiya da jaki. Suka wuce wasu mutane, sai suka ce a wannan kuma irin uba ne mara tausayi, ya bar yaro ɗansa yana tafiya, shi bai hau jakin ba, shi ya hau jaki ya bar yaro. Sai ce to kaji wannan? Ce to, sai ya sauka, ce to bari in hau, kai ka hau. Sai ɗan ya hau, shi ya tuwar kowar jakin. Waɗansu gurgurun cikin mutane suka ce a wannan wani irin yaro ne, ba zai martaba iyaye ba, shi ya zama to ubansa ne zai je hau kan jaki ya hau sama, ga babansa bai taimake shi, bai tura shi ba. Sai ce to shikenan sauko. Sai ya sauka, sai ce to duk mu hau jakin. Sai suka hau jakin gaba ɗaya. Sai waɗansu kuma suka ce a wannan abu waɗansu mugayen mutane ne, duka sun hau kan jaki, dabba ba, mu sauka mu tura jakin kawai. Ka ce waɗannan waɗansu a can gaba, ka ce musu ga gaban mutane kuma.
Ya za a yi jaki dama don ɗaukan kaya aka yi shi ba wanda ya hau? Wannan ana gwada a taƙaice, wannan ana gwada maka cewar ba in dai don ɗan adam da ka yi, ba abin da za ka yi kamsa gwaninta. Ka yi domin don Allah, ka kuma dace da koyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka, don Allah mu yi ƙoƙari, abin da malaman suka karantar da mu, mu yi ƙoƙari mu karanta, mu yi aiki da shi, mu tabbata. Kuma Allah Ubangiji shi albarka mu wannan aure. Mu kan malam kun mutunta mu ne, kun daraja mu ne da kuka take nan by surprise. Don da shigo masallacin na samu labari cewa da a yi wannan, kuma na ga an yi gagarumin wa'azi, kuma an yi gagarumin taro, kuma an yi wa'azin da aka yin mai ratsa jiki kuma mai ɗauko a ƙwaƙwalwa, sai dai in kwakwalwarka daɗaɗɗiya ce. Allah sa ba mu da daɗaɗɗen ƙwaƙwalwa, kuma Allah sa mu implementing. Khairul kalam ma qalla wa dalla, anal kalam fi ba'd wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah shi muku albarka, malam Allah sa shi muku albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Alhamdulillah.
To da wannan ne yanzu za a kira sallah insha Allahu, kuma sai ya zama shine ƙarshen zaman mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai ku tattara kayan.